Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta samu nasara wajen cafke wasu mutane biyar da ake zargi da hannu a ayyukan fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma damfarar One Chance a wasu sassan jihar. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda ake zargi na gudanar da ayyukansu ne a hanyoyin birnin Kebbi, Kalgo, Jega, Maiyama da Aliero, inda suke amfani da motocin haya wajen yaudarar fasinjoji kafin su ƙwace musu kuɗi da kayayyaki masu daraja, sannan su jefar da su cikin daji. Binciken farko ya nuna cewa ƙungiyar ta kuma cire sama da naira miliyan 1 daga asusun wani mutumi da suka yi garkuwa da shi tare da neman kuɗin fansa kafin daga bisani su sake shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, Umar Hadejia, ya yaba da ƙoƙarin jami'an rundunar wajen samun wannan nasara tare da gargaɗin jama'a da su kasance masu taka tsantsan wajen shiga motocin da ba su da tabbaci a bakin hanya. Ya kuma shawarci al'umma da su riƙa amfani da tasoshin mota na hukumar domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. Daga birnin Kebbi, Hauwa'u Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.